A wannan sakatariya ta ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar musulunci mai wa'azin musulunci da Sheikh Ismail Idris ya kafa shekaru 40 fiye da biyu kenan tana aiki guda, wa'azi da karantaswa da ɗora mutane a kan sunnar Manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna addu'a Allah jikan malam, Allah ya kai rahama kabarinsa. Sauran magabata da suka yi irin wannan aiki, Allah ya kai rahama kaburburansu, ya yafe musu kurakuransu. Babban malamin malaminmu a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, marubucin wannan tafsiri na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, kuma tafsiri na farko a Najeriya bayan daular Uthmaniya, a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Allah kai rahama kabarinsa, Allah ya sa ya huta, Allah ya kyautata zuriyarsa. Jagoran wannan ƙungiya a Sheikh Muhammad Athani Yahaya Jingir, muna addu'a Allah ya masa taimako da gudunmawa da kariya. Allah ya taimaki dukkan mataimakan malam a mataki na ƙasa, malamai gudanarwa, agaji, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da ilimi, masu taimakawa da matsayin da Allah ya ba su. Matsayin nan kowane iri ne, masu matsayi na aikin gwamnati, masu matsayi na aikin kamfanoni, 'yan kasuwa, masu matsayi na siyasa, duk masu taimakon wannan addini, Allah ya taimake su, Allah ya raba su da duniya lafiya. To muna addu'a ga dukkan mataimakan malam, masu taimaka masa da masu ba shi shawara a kowane mataki na jihohi da ƙananan hukumomi da sauran ƙananan rassa da ɗaiɗaikunmu, malamanmu, alaramominmu, limamanmu, na'ibanmu, ladananmu, kowa da kowa, Allah ya sa mu aljanna, Allah ya karɓi tubanmu. Laifin da muka yi wa Allah ya yi mana jarrabawa da wannan bala'i, ya Allah muna roƙonka, mun tuba, Allah ka yafe mana kurakuranmu. Ya Allah mun tuba, Allah ka yafe mana kurakuranmu. Ya Allah mun tuba, ka yaye mana wannan bala'i. Kuma alhamdulillah, kamar yadda aka sani, wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, na sha faɗa cewa tun da aka kafa wannan masallaci na Juma'ar Izala na ɗaya a birnin Gombe a 1981, ba a taɓa fashin sallar Juma'a ba. Wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, ba a taɓa fashin sallar Juma'a ba har lokacin da aka yi Maitatsine ranar Juma'a. In mun tuna, masu sanin tarihi, an yi Tatsine ranar Juma'a birnin Gombe, duk aka rurrufe gidaje, wasu suka bar garin, ba san ma inda suka nufa ba. Amma wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, mun yi sallar Juma'a. Kuma sallar Juma'a da ake, Allah ake roƙa, malamai za su yi huɗuba su ja hankali. A cikin huɗuba akwai nusar da mutane abin da Allah yake so a yi. A cikin huɗuba akwai bayanai da malamai za su yi na tunatarwa da bautawa Allah, da kuma bayanai na karɓar addu'o'i, yadda ake yin addu'a Allah ya karɓa. Abin da ake yi kenan a huɗubobi. Amma wannan jarrabawa da ta same mu, gashi yau Juma'ar mu ta uku kenan ba mu sallar Juma'a ba. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yaye mana wannan bala'i, Allah ka yaye mana wannan masifa. Ni dama na faɗa tun ranar da muka yi taron farko, kowa duk duniya sun ga ƙasar ɗin. Na yi magana, ni na fara magana, na ce duk abubuwan da aka faɗa na gwamnati na kiyaye makaranti, muna da makaranti guda sakandare guda kusan 10 a jihar Gombe, da primary wajen 30 a jihar Gombe, da islamiyya wajen 300. Muna da makaranti na haddar Alkur'ani. Na faɗa a wurin, na alkawari ce na mun tabbatar bisa jagorancin wannan ƙungiya ta ƙasa za mu rufe dukkan waɗannan makaranti, kuma duk matakai da aka ce a ɗauka mun yadda za mu yi. Amma a wurin, ku je ku ga bidiyon, yana nan har yanzu. A wurin na ce, amma don Allah mu ba ma ɓoye maitar mu, komai faɗa muke a fili, don mu ba ma munafurci. A wurin na faɗa na ce, to mu ra'ayinmu shine a bar mu mai sallah a nan, mu roƙi Allah ya yi mana bala'in. Kowa ya je ya ga bidiyon, yana nan, ranar taron farko da aka yi. Saboda haka wannan ra'ayi Cewa a buɗe masallatai mu ci gaba da roƙon Allah ya yi mana bala'i. Duk ka'idar da za a sa wa masallaci a sa masa, a ce mu sa takunkumi, a ce mu yi social gap da suke faɗa, ko distance, social distance, da duk abin da ya kamata mu yi a faɗa, a wanke hannu. Muna da kayan wanke hannu gashi na a masallaci da yawa. Shiga masallaci a sa takunkumi, a ba da tazara, wallahi duk mun amince. Amma fa wallahi tallahi zuciyar ba ta yadda ba, kuma Allah ma bai yadda ba. Mai ta zama muna kallon masallaci, ɗakin Allah a rufe, kasuwa a buɗe, kantuna a buɗe, wasu ofisoshi a buɗe, caji ofis a buɗe, kai ta faɗa gashi nan sai ka gaji. Amma ɗakin Allah a rufe, wallahi ba mu da wannan ra'ayi, kuma muna roƙo, la haula lana wala quwwa, la haula lana wala quwwa, ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, amma dabarar mu Allah. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah ka yaye mana wannan bala'i. Muna kira da babbar murya ga mai girma gwamnan jihar Gombe da dukkan makarraban gwamnan jihar Gombe. Ga jihohi makwabtanmu duk suna salar Juma'a, kurolansu ta sha bamban da tamu ne. Menene bambancin jihar Gombe da jihar Bauchi? Menene bambancin jihar Gombe da jihar Plateau? Jihar Plateau, jihar Plateau, jihar Plateau ana sallah, sun ba da sharuɗa, sun tsare, sun ce a yi kaza, a yi kaza. Dukkan jagororin addinin Musulunci sun amince za su bi wannan ka'ida. Ana sallah, sallar Juma'a. Ga Adamawa da sauran jihohi dai, Yobe ana sallar Juma'a, dukkan wannan jihohi da suka kewaye mu ana sallar Juma'a, amma jihar Gombe me zai sa ta sha bamban da sauran jihohin? To muna roƙo Allah ya ji roƙonmu, mai girma gwamna ya ji roƙonmu, a bar mu mu yi sallah, a kafa mana sharuɗa, duk abin da aka ce mu yi za mu yi, amma a bar mu mu yi sallar Juma'a, ba mu yi sallar salloli. Kamata a masallaci mu raya masallaci, ɗakin Allah. Masallatanmu sun fara yin gizo-gizo, masallaci yana zaune ba wadda zai shiga ya yi sallah. Akwai baƙin ciki ga dukkan musulmin kirki. Allah taimake mu, Allah ya yi mana wannan bala'i. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kazzabat qablahum qaum Nuhin. Kafin kafiran zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su zo, mutanen Annabi Nuhu sun ƙaryata shi, sun ƙaryata manzansu. Annabi Nuhu ya yi wa'azi, ya yi wa'azi iyakar wa'azi, ya yi da safe, ya yi da rana, ya yi da daddare, ya ɗaga murya, ya yi ƙasa-ƙasa, ya yi duk abin da ya kamata ya yi na wa'azi, amma abin da suke yi kawai sai su sa tufafi kar su gan shi, sai su sa kunnuwa su toshe, hannayensu su toshe kunnuwa don kar su gan shi, kar su ji.
كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا.
Abinda Allah subhanahu wata'ala ya ce bayan Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya yi wa'azi shekara 950 yana fama, ya ce inni kullama da autuhum wa inni kullama da autuhum, ni ku duk lokacin da na kira litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, sai sanya yatsunsu a kunnuwansu, wastaghshaw thiyabahum, su sa tufafi su rufe ido, Kar su ga mai wa'azin ma, ganin mai wa'azin ma kamar wani imani ne, ba za a yi ba. Wa asarru, sun doge, wasu takbaru istikbara, sun yi girman kai, girman kan da ya amsa sunansa. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam yana ta yi dai tunda Allah bai ce ya daina ba. Can sai Allah ya ce masa, ya Nuhu innahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman. Ya Nuhu, an daina imani, ka hakura ma kawai. An daina imani, ba wanda zai sake imani sai wanda ya riga yayi. To sai ya roki Allah ya ce, rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. Ya Allah, kar ka bar dukkan wani magidanci akan ƙasa. Tunda dai an gama imani, to ya Allah halaka su. Allah ya ba shi dama ya sassaka jirgin ruwa inda babu ruwan. Allah ya sako daga ruwa daga sama, ƙasa ta bulbulo da ruwa. Faltaqal ma'u ala amrin qad qudir wa hamalnahu ala zati alwahin wa dusur tajri bi a'yunina jaza'an liman kana kufir. Ruwan sama da na ƙasa, faltaqal ma'u, da na sama da na ƙasa ya haɗu. Wa hamalnahu, muka ɗauke shi da shi da masu imani, ala zati alwahin, akan ma'abuciyar alluna, shine jirgin ruwan katako. Zati alwahin shine katako da ake yin jirgin da shi. Wa dusur, da kusoshi da aka bubbuga aka bubbuga, ba na ƙarfe ba ne irin na yanzu.
تجري.
Tajribi a ayunina, jirgin ruwa na tafiya, duk mai imani ya shiga.
جزاء.
Masu imanin nan namiji da mace na kowane ɓangaren rayuwa. Tajribi a ayunina jaza'an liman kana kufir, sakamako ne ga wanda aka kasance ana karyatawa. Saboda haka abin da aka yi wa Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam shine manzo da ya ɗau lokaci mai yawan gaske yana wa'azi, amma ba a samu natija mai yawa ba. To ya ce kadin kamar ada wa Thamud da Samudawa wa ghairihima da wasunsu, duk sun karyata annabawansu. Min ba'dihim, bayan waɗancan, wato bayansu kowace al'umma, wa hammar kullu ummatin bi rasulihim liyakhudhuhu. Wato bayan waɗancan kafirai an zo an yi kafirai daban-daban daban-daban har zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hammad kullu ummatin bi rasulihim, kowace al'umma ta yi himma da nufi bi rasulihim liyakhudhuhu, da manzansu don su kama shi, yaqtuluhu, su kashe shi. Wajadalu bil batili, sun yi jayayya da gaskiya, liyudhidu bihi al don su ruguza gaskiya da ƙaryar. Fa akhastuhum, Allah ce sai na kama su bil iqabi, da azaba. Fa kaifa kana iqab, to yaya azaba ta ta kasance a lokacin da na kama su? Ai huwa waqi'un mawqi'ahu, azaba ta ta auku a wurin da ya dace. Aiki sai Allah. Yanzu yanzu kai ne, yanzu ba kai ba. Yanzu yanzu mutum, yanzu yanzu gawa, yanzu yanzu wadata, yanzu yanzu talauci, yanzu yanzu mulki, yanzu yanzu talakanci. Mu mun gani ba iyaka. Yawwa, bare wanda suka fi mu. To mu je.
وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار.
Wa kadhalika, haka al'amarin yake, haqqat kalimatu rabbika ala alladhina kafaru, kalmar Ubangijinka ta riga ta tabbata akan kafirai, ita ce la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Allah ya riga ya tabbatar da wannan. Saboda haka dole akwai masu aikin wuta, tunda an riga an tabbatar da za a cika ta, bayan da za ka yi da su. Alallazina kafaru, ga wanda suka kafirta, allazina yujadiluna li ibtali ma ji'ta bih, wanda suke jayayya don su bata abin da ka zo da shi, min alhaqqi, na gaskiya, annahum ashabun nar. Kalma ta tabbata cewa dama su yan wuta ne, saboda haka dole su shiga. Badalun min kalimatin. Na'am.
الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم.
ذكر تعالى فيما يأتي استغفار الملائكة، استغفار الملائكة لمن يرى الحق، ga wanda yake ganin gaskiya, wa ya'malu bihi, kuma yake aiki da ita, wa mu'amalatahum liman yujadilu fi ibtalihi, da kuma mu'amalar da mala'ikun suke yi ga wanda yake jayayya don ɓata gaskiya. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce allazina yahmiluna al'arsha, waɗanda suke ɗaukar al'arshi, mubtada, wa man haulahu, da waɗanda suke gefensa, wa hum a'la tabaqatil mala'ika, su ne set mafi ɗaukaka na mala'iku. Mala'ikun set set ne, kamar yadda su ma mutane set set. Mafifita annabawa, manzanni, na kan gabansu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sauran sannan ulul azmi ɗin nan, sauran manzanni guda uku, sannan sauran manzanni guda huɗu, sannan waɗanda suke annaba ba manzanni ba, haka za, haka za, haka za, daraja daraja. Sannan ya ce bitakhfif wa awwaluhum wujudan, kuma su ne farkon samuwa, su waɗannan mala'iku ɗabaƙat al-mala'ika al'ala. Wa man haulahu min al-karubiyin, daga cikin mala'iku da ake ce karubiyin, bi takhfifi, sadatul mala'ika. Su waye karubiyun? Su ne sadatul mala'ika, jagororin mala'iku. Qa'imuna haula al'arshi, suna tsaye gefen al'arshi, fi sufufin muqbiluna mudbiruna, sun yi sahu sahu, suna wani lokaci su fuskanto, wani lokaci su ba da baya, yadda Allah ya nufe su duka. Yusabbihuna bihamdi rabbihim, aikin su kawai tasbihi da gode wa ubangijinsu. Dama su mala'iku yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, tasbihi suke dare da rana ba sa yankewa, saboda haka aikin su kenan. Ina fata an gane. Sai ya ce wa yu'minuna bi, kuma suna imani shi ta'ala maɗaukaki, bi wasairihim, ay yusaddiquna bi wahdaniyatihi, suna gaskata kadaitar Allah, wa yastaghfiruna lil ladina amanu, daga cikin aikin su suna nema wa masu imani gafarar Allah. Allah sa muna ciki. Yaquluna, suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, ka yalwaci dukkan komai a rahama da ilimi. Ai wasi'at rahmatuka kulla shay'in, rahamarka ta yalwaci komai, wa ilmuka kulla shay'in, iliminka ya yalwaci komai. Faghfir lil ladina tabu, ya Allah gafarta waɗanda suka tuba, wattaba'u sabilaka, suka bi hanyarka, dinal Islami, suka bi addinin musulunci, waqihim azabal jahim, ya Allah tserar da su azabar jahim. Wannan yana nuna mana cewa idan mutum zai yi roƙon Allah sai ya shimfiɗa. Ku duba yadda suka yabi Allah tukunna. Ina fata kuna gane. Rabbana wasita kulla shay'in ilma rahmatan wa ilma. Wannan shimfiɗa ce ta suna son su roƙe shi. Shi yasa aka ce in zaka roƙi Allah akwai adabu addu'a, laduban yin addu'a. Farko tukunna ka tsarkake niyya. In ka tsarkake niyya, sannan ka fara da gode wa Allah, alhamdulillahi rabbil alamin da sauransu. Sannan ka yi sana'u ala Allah, ka yi yabo ga Allah. Sannan ka yi salati ga manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wanda ya zo yana ta roƙon Allah bai yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Annabi ya ce ajila hadha, ajila hadha, wannan yayi gaggawa. Sai ka tsaye, kai ka bi layi. Ba mun ba na garaje ba ne. Sannan kai itiraf bi dhanbi, kai kanka ka san ka ce kai mai zunubi ne, ka tuba ya Allah. Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, lokacin da kifi ya haɗiye shi, Allah subhanahu wata'ala ya ce walaula annahu kana minal musabbihina.
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فنادى فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, lokacin da ya zo yana gudu, ya yi laifi, aka yi ƙuri'a, aka tarar da cewa shine mai laifi a cikin jirgin ruwa. Fasaha mafakana minal mudhadin. Aka yi ƙuri'a, aka tabbatar shine cikin masu laifi, aka jefa shi, kifi ya haɗiye, duhun kifi, duhun ruwa. Aka zo yana ta tasbihi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu. Sarko tukunna, la ilaha illa anta. In kana so Allah ya karɓi addu'arka, ka kaɗe ta Allah ko kana haɗa shi da wani wurin bauta? Subhanak. Na biyu, ka tsarkake Allah. Inni kuntu min zalimin. Na uku, kai i'tirafu bizambi, ka yadda kai mai laifi ne. Kowa mai laifi ne. Allah ya ce ku ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisul qudusi ya ce ku nemi gafara ta in gafarta muku. Saboda haka yayi wannan, ake cewa idan zaka roki Allah sai ka bi ka'ida, mataki. Me zaka fara? Kaza. To ko wani ne a duniya haka kawai ka zo ka ce kaga yana da abu, ka ce ba ni da Allah, ai ba ka ladabi. Amma sai ka zo ka yi shimfiɗa ko hada ɗan yabo yabo za ka yi masa. A garin nan dai ku ne masu taimakawa ɗin, idan ba ku ɗin ba ya talakawa za su yi? Kowa kowane wata wani ya zo ya faɗa min yadda ya samu wani yadda yake wa wani, ya ce a ɗan adam, ashe ɗan adam haka yake in yana son abu. To amma yadda ya yi wa ɗan adam nan, don me ba zai yi wa Allah haka ba, wanda shi yake da abin ma gaba ɗaya? Ga ka'ida na in kana so ka roƙi Allah. Saboda haka duk wanda zai roƙi Allah ya nemi gashi na littattafai na adabu du'a, laduba na yin addu'a, Allah zai karɓa da yaddarsa. To mu je malam.
ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم.
Na'am.
إنك أنت العزيز الحكيم.
Sai mala'ikunan suka ci gaba da yi wa muminai addu'a, Allah samu na ciki. Rabbana wa adkhilhum jannati adnin, ya Allah shigar da su aljannar zama, ba ta zuwa a wuce ba. Ina fata an gane. Ai iqamatin zama, allati wa'adtahum, wacce kai musu alƙawarinta, wa man salaha min aba'ihim, da wanda suka yi aiki mai kyau na gyara daga ubanninsu. A dafin ala hum fi wa adkhilhum aw fi wa'adtahum, ya danganta da yadda malamai suka ɗauka, ko dai adafi ne a hum ɗin nan da ya ce allati wa'adtahum, ko kuma wa adkhilhum. Ina fata an gane. Sai ya ce min aba'ihim wa azwajihim, da kuma matansu abokan gwamunsu, wa zurriyatihim, da kuma zuriyarsu gaba ɗaya. Innaka antal azizul Hakim, ya Allah kai ne mabuwayi, kai ne mai hikima. To ku duba yadda mala'iku suke nema wa muminai gafara. Allah ya karɓi wannan roƙo nasu. To mu ce malam.
وقهم السيئات.
Na'am.
ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته، وذلك هو الفوز العظيم.
Waqihimus sayyi'at, ya Allah ka tsayar da su daga miyagun ayyuka, azabaha, azabar miyagun ayyuka. Waqihimus sayyi waqi wa man taqi sayyi'ati, ya Allah wanda duk ka tsayar da su miyagun ayyuka, yawma idin, a wannan rana ta kiyama, faqad rahimta, hakika kai masa rahama. Allah ya kai mana rahama. Wa zalika huwa al-fawz al-azim, wancan aiki da aka yi na gafartawa mutane muyagun ayyuka, to shine rabo mai girma. Hadha istighfarun lil mu'minina, wannan shine neman gafara da mala'iku suke yi wa muminai.
Wa amma lil kuffari, amma na kafirai fa. To.
إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون.
Sai ya ce innal ladhina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, bil jidali li ibtalil haqqi, suna jayayya don bata gaskiya, yunadawna, ana kiransu, ay yasma'una sauta nida'in, suna jin muryar kira, ko ba'i ko min ba'idin, daga nesa can, wala ya'rifuna man yad'unahum, ba su san wanda yake kiransu ba, li'annahu la yutlabu ma'ahum ulfatun wala ta'anisun, domin in kaga an kira ka, ka goiga kaga mai kiran, to wataƙila zai zo ne ku tattauna, akwai ɗeba kewa Allah, akwai son sabo. To amma aka ruga maka kira, ka duba gabas da yamma, kudu da arewa, baka ga kowa ba, yunadawna, sai ce to yau na shiga uku, an kira na rasa mai kiran. To shine ya ce ba a neman kowane irin sabo da su. Yuqalu lahum, sai a ce musu, lamaqatullahi iyyakum, kyamar da kuke yi wa Allah, na'am, lamaqatullahi iyyakum, kyamar da Allah yake yi muku, akbaru min maqatikum anfusakum, ya fi kyamar da kuke yi wa kawunanku. Li'anna man yakrahu al-haqqa innama yakrahu nafsahu, wanda duk yake kyamar gaskiya to yana kyamar kansa ne. Saboda haka in suna kyamar kansu, amma kyamar da Allah yake yi musu tafi wacce suke yi wa junansu, saboda sun kafirce. Li'anna wabala karahatihi lil haqqi yarji'u alaihi, domin azabar kyamar da yake yi wa gaskiya zai koma kansa. Wal maqtu al karahatu shadidatu, idan baka san maqatu ba, to shine kyama mai tsanani, wato kiyayya mai tsanani. Tud'auna, a lokacin da ake kiran ku, fi duniya, a duniya, ilal imani, zuwa ga imani, fatakfurun, sai kuna ta kafirciya, fatakfuruna, kuna ta yi, kuna ta yi. Allah kiyaye mu. Qalu rabbana.
قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل.
Qalu, suka ce, rabbana, ya Ubangijinmu, amattana ithnataini, ka kashe mu sau biyu ya Allah, imatataini, kisa biyu, wa ahyaytana ithnataini, ka raya mu rayawa biyu, ai ihya'ataini, rayawa biyu, li'annahum nutafun, domin su da dugon mani ne, amwatun, matattu, fa uhuyu, sai aka raya su, thumma umitu, sannan aka kashe su, thumma uhuyu lil hisabi, sannan aka sake raya su, lil ba'thi, don tashi. Fa atarafna bi dhunubina, ya Allah, mun yi furici da zunubanmu, ai bi inkarina wa sa'yina didda al haqq, saboda ƙiyayyar da muke da aikin da muke yi don mu saba wa gaskiya, didda al haqqi. Fa hal ila khurujin min sabil, to ya Allah, akwai hanyar gudu? Eh, akwai hanya ta fita a koma duniya, ai minan nari war ruju' ila duniya, akwai hanyar fita daga wuta a koma duniya. Linubaddila amalana, mu je mu gyara aiki mu sake shi, mina sa'i diddal haqqi, daga aiki don kyamar gaskiya, mu koma fanusa'idu kalamar rusuli, za mu koma mu taimaki maganganun manzanni, wa na'amalu bi muqtadahu, za mu koma mu aiki da shi. Za a koma din ba dama, ba wata hanya min sabil na koma dariqin, wato ya samu. Wal jawabu la, amsa ita ce babu. Dabara ta kare a duniya.
ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير.
Zalikumul azabu, waccan azaba da ake magana, alladhi antum fihi, Wacce kuka kasance kuna ciki, bi annahu, domin sababu annahu fi duniya, domin a duniya idza du'iya Allah wahdahu kafartu, in an kira Allah shi kadai sai ku kafirce, ku ce a waye Allah kuma, su ba su san Allah guda ɗaya ba. Ka san wasu sun yi kusa su faɗi irin haka, in an ce jagora shugaba ce mutum ɗaya, to irinsa ne masu cewa Allah ɗaya ya yi kaɗan, sai dai a ai da yawa. Allah kiyaye mu. To in an ambaci Allah shi kaɗai su kafirce, bi tauhid, kafartum bi tauhidihi, ku kafirce kaɗaita shi. Wa in yushrak bihi, idan aka yi shirka da shi, yuj'al lahu sharikun, in an sa masa abokin tarayya, tu'minu, sai ku yi imani, atusaddiqu bil ishraki, sai ku gaskata shirka din. Fal hukmu fi ta'dhibikum, hukuncin da aka yanke na cewa a zo a azabtar da ku ɗin nan, lillahi, daga Allah ne, al-ali, kuma maɗaukaki, ala khalqihi, akan halitta, al-kabir, Allah mai girma, al-azim. Huwa alladhi yurikum.
هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب.
To, sai ya ce, huwa lazi yurikum ayatihi. Allah shine mai nuna muku ayoyinsa ya ku mutane, dala'ila tauhidihi, dalilan kaɗaita shi, wa yunazzilu lakum minas sama'i rizqa. Allah shine mai saukar muku arziki daga sama bil matari. In ya saukar da ruwan sama sai a yi shuka, sai a samu abinci, sai a samu kayan da za a sayar, sai a samu kayan da za a yi tufafi, auduga, a ci auduga, a zo a yi kaɗi, a yi kaɗa, a yi waɗari, a yi saƙa, a zo a sanya a jiki, kai ka ce an saukar da wannan tufafin ne daga sama. Shine arzikin kenan. An gane ko? Wa ma ya tazakkaru, ba wanda yake wa'azantuwa, ay yatta'izu illa man yunib, sai wanda yake mai da al'amari zuwa ga Allah, ay yarji'u an shirki, wanda yake komawa ya bar shirka, shi yake wa'azantuwa. Na'am.
فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
Fad'u Allah ay ubuduhu, ku bauta masa, mukhlisina lahu dina, kuna masu tsarkake addini gare shi, mina shirki, daga kafiruna, ko da kafirai sun ki, ikhlasakum minhu, ko da kafirai sun ki tsarkake Allah da kuke yi, ku ta yi. Har ce ai to ai ba sa so, ba sa so, wanda ya halicce su yana so, sai ka zaɓi na wanda zaka bi. Shi ne Allah subhanahu wata'ala ya ce walau karihal kafirun. Rafi'ud darajati.
رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق.
Rafi'ud darajat, Allah shine mai maɗaukakiyar daraja. Ai Allahu azimus sifati, Allah shine mai girman sifofi. Aw rafi'u darajatil mu'minina fi dunya wal akhirah, ko kuma mai ɗaukaka darajar muminai a duniya da lahira. Zul arsh shine mai al'arshi, ba nasa ne, ba na kowa ba. Khaliquhum, haliccinsa. Yulqir ruha, yana jefa wahayinsa, lil anbiya'i, zuwa ga annabawa, au at-tabassura bil ahkami, ko ya jefa basirar sanin hukunce hukunce, li ahlal islahi, ga masu gyara, ba'da inqida'in nubuwati, bayan annabci ya kare. Annabci ya kare, yanzu babu wahayi, Allah ba zai turo wahayi ba, sai Allah ya sanya basira a zukatan masu ƙoƙarin gyara, sai ga sun san hukunce hukunce, sai ga sun san hukunci, sai ga sun yi aiki da shi, sai ga sun faɗa wa mutane. Min amrihi, daga cikin wato al'amarinsa, ai min qaulihi, daga maganarsa, almunazzal, wacce ya saukar, alaman yasha'u min ibadihi, sai ya saukar da wannan basira ga bayinsa, a cikin bayinsa wanda yake so, liyunzira yawma talaq, don yayi gargaɗi na ranar haɗuwa. Ay yukhawwiful mulqa alaihi nasa, sai wato Almulki alaihin nasa, wato wanda ya aka jefa masa wannan basira ko wahayi in annabi ne, yukhawwifun nasa, sai ya tsoratar da mutane. Wahayi ya ƙare, malami ne ya samu basira ya zo ya amfani da ita wato ga mutane. Yau matalaq bi hasfil ya'i wa quri'a bi ithbatiha talaqi ko yawma talaq, kamar yadda yake a nan bi ithbatiha, don tabbatar da ita, ai yawmal qiyama, ran tashin alqiyama, litalaqi ahli samai wal ardi, yawma tala, ranan haɗuwa, don saboda halittar sama da ta ƙasa za ta haɗu, wal abid wal ma'bud, da mai bauta da wanda ake bautawa za su haɗu, wal zalimu wal mazlumu fihi, haka azzalimi da wanda aka zalunta duk za a haɗu. Kai me yasa kai wa wani kaza? Ya faɗa in yana da hujja. Har dabbobi, duk dabba da ta cuci yar uwarta za a zo a ce kirama dabba, kirama abin da ta yi miki. Ya ce ta harbe ni da kafa, to kirama. Wannan ya ce ta cije ni, ce kirama. In suka rama gaba ɗaya, sai Allah ya ce kuni turaban, ku zama turbaya gaba ɗaya. Su dabbobi babu cewa ku yi kaza na umarni don su samu aljanna, ko ku bar kaza don in kun yi ku shiga wuta, babu. Su za su zama ƙasa ne gaba ɗaya. Shine kafiri idan ya ga dabba ta zama ƙasa.
إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه فيقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
Idan kafiri ya ga dabbobin nan sun zama ƙasa da umarnin Allah, sai ya ce ya laita ni kuntu turaba, ina ma ni ma na zama turbaya. Fala u'azzabu, in san ba za a azabtar da ni ba kamar yadda dabbobin suka zama ƙasa, sun huta da azaba. Allah ya mana mai kyau. Sai mu je malam.
يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء لمن الملك اليوم لله الواحد القهار.
Yawma hum barizun, ranar da duk gaba ɗaya bayi barizuna masu bayyana ne, ai kharijuna min quburihim, masu fita ne daga kaburburansu. La yakhfa ala Allah minhum shay'un, ba abin da zai ɓoya wa Allah daga cikinsu. Ai kullu shay'in zahirun, kowane abu a fili yake, makshufun indahu, a kwaran yake a gunsa. Wa yaqulu ta'ala yawmal qiyama, sai Allah maɗaukaki ran tashin kiyama sai ya ce inda khurujin nasi min al-quburi, lokacin da mutane suka fita daga kaburbura gaba ɗaya, kowa ya fito. Fa idahum qiyamun yanzurun, kowa sai gashi a tsaye yana dubi. Ay yantaziruna ma za su yuf'alu bihim, suna jiran me za a yi da su. Sai ya ce limanil mulkul yawm, mulkin yau nawaye? Mulki a yau nawaye? Fa yujibul ibadu almu'minu wal kafiru, bayi gaba ɗaya za su amsa, mumini da kafiri, sai su ce lillahi alwahid alqahhar, na Allah ne makaɗaici marinjayi. Fala yastati'u munkirun fi dhalika al-yawmi an yujadila, ba wani mai inkari da zai jayayya, li idbaqil haqqi alladhi alaihim, don an riga an tabbatar musu da gaskiya, gaskiya ce a bakinsu, babu ƙarya a ranar. Baki shine maƙaryaci, in aka rufe shi ba shikenan ba, sai a zo hannaye su yi magana, ƙafofi su yi shaida.
اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
To a ranar ya ce al-yawma, a yau, nakhtumu ala afwahihim, muna yimƙe bakunansu, wa tukallimuna aydihim, hannayensu su yi mana magana, wa tashhadu arjuluhum, kafofin su yi shaida. Kafa ta ce da ni aka je, ga abin da aka yi. Duk fatar jiki ma magana za ta yi ranar, ta ce ai da ni aka yi kaza. Idan mugu ya ji ya ga fatar jikinsa tana magana, sai ce ya haka, yaya kuma fatar jiki ma za ta yi magana? Sai Allah ya ce musu:
وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا؟
Na'am.
قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون.
Wato idan fata ta yi magana, sai su masu fatar jikin ƙaluli juludihim lima shahidtum alaina, sai su su ce wa fatun jikin, don me za ku yi muguwar shaida a kaina? Shahida ala, kullum in ka ji shahida ala to ka shiga uku. Eh, an maka shaida ka zama baka da gaskiya. Amma shahida li, yawa, to in Allah da zaka tsira. Kun gane? Sai Allah subhanahu wata'ala ya ba da amsa, sai su ce an qalu an taqana Allahu alladhi an taqa kulla shay'in. Me yasa komai yayi magana? Shi yasa ya ce shi ya samu magana. Wa huwa khalaqakum awwala marra, shi ya halicce ku farkon mayawa. Wa ilayhi turja'un, kuma zuwa gare shi ake mai da ku. Saboda haka babu shakka dole mu yi taka tsantsan wurin surutu, surutu, gulma, mita. Yanzu ko wannan corona bata isa ta sa mu koma kan hanya ba, mu koma kan sirdi. Dama Allah yana yin wani abu don wani abu. Mu koma ga Allah. Amma gulma, mita, mutum da azuminsa da koronansa duk a jiki, ko ba a jikinsa ba dai, yana ganin ta ana ta yi. Amma wannan ba zai tsorata shi ya koma ga Allah ya yi ta nafila. Masallatai da ba a zuwa a yi sallah, sai ka samu damar wannan, tunda ba ƙi ka yi ba, dama ce baka samu ba, sai ka koma ɗaki. Dama sallar nafila ta fi kyau a gida, ta fi lada. Walin nisa'i fil buyuti aula wa min rijali man yuridu nafila. Nafila a gida ga maza ta fi, mata ko da nafila da farilla duk a gida sun fi. Amma shi namiji yayi sallar farilla a masallaci ita tafi. To in an rufe masallacin fa, shikenan sai ka koma gida kai ta yi. Inda kana yin tarawihi raka'a 10, wallahi sai ka yi raka'a 20 da kai sai iyalanka, ce duk yaron da ya gaji ya tafi. Ko ba haka ba ne? Mata in sun gaji su ce sun gaji su tafi. Ai ta yi mu karanta Qur'ani, mu yi kaza, in mun gaji da wannan mu yi addu'o'i. Wallahi wannan lokacin ya wajaba mu yi wannan. Don Allah, innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Yanzu yanzu kaman zare, in ka samu bakin zare, in ka ja sai ya kare. Allah taimake mu, Allah ya warware mana damuwoyin mu, Allah biya mana bukatunmu na alkhairi, Allah ya ƙara wa jihar mu albarka, Allah ya ƙara mata zaman lafiya, Allah ya raba ta da waɗannan cuce-cuce, Allah ya ba wa ƙasar mu albarka, Allah ya kiyaye ƙasar mu, Allah ya taimaki shugabanninmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Tambayoyi.
Na'am.
Wannan ya ce, malam, shin ya halatta in sallah da matata kuma ta zamo liman don rashin iya karatu na?
To ne. Bai halatta matarka ta zama limamiya ba, saboda haka liman namiji ne wanda ya san hukunce-hukunce. Kai din ne dai kawai idan har ba wanda za ku bi wanda ya sani namiji, Sai ka dage ka koya, amma dai matarka ba za ta zama limamiya ba. Saboda haka in ba wanda za ku bi, kun yi asarar jam'i. Wallahi sawaƙe. Kuma gaskiya irin wannan akwai buƙatar jan hankali. Mun sani Allah yana ba da ilimi inda ya so, mace ko namiji, babba ko yaro, amma fa in ka dage fa Allah ba zai barka ya hana ka ba. Wato muna ɓata lokacinmu ne surutu, ya wace ya wace. Wani hula zai fita daga gida bai san inda zai je ba, sai ya fito ƙofar ya ce ni ta ina zan yi ne. Ba mu da tsari, ba mu da jadawali. Allah kiyaye mu. Mu je.
Wannan ya ce, malam, Allah ya ƙara albarka.
Amin.
Wannan kuma ya ce, malam, ya mara lafiya ko tsoho da ba zai iya azumi ba, zai ciyar ne ko kuma sai bayan azumin wata Ramadana ya rama?
Wanda tsoho ne, kaga babu ranar warkewa ko? Kowane ciwo yana da magani banda tsufa. Saboda haka wannan ciwon ba zai warke ba, saboda haka da an yi azumi sai ya ciyar.
Wannan ya ce, malam, wai kawu zai iya sakin kishiyar uwa?
Na'am.
Kawu zai iya sakin kishiyar uwa?
To, shi saki mutum zai yi da kansa, kuma zai iya wakiltawa a yi. Kamar yadda mutum yake aika, ya halatta ya je ya karɓa da kansa. To haka kuma ya halatta ya je kasuwa ya sai kaya da kansa, ya halatta ya saya ko ya tura a saya masa. Haka sayarwa, ya halatta ya sayar da kansa, a sayar masa. Waɗannan duka sunansu ana cewa wakilci. Musulunci ya yarda da shi. Idan mutum an sa shi wakilci na saki, to sakin ya yi. Amma ya ce ka saki, ya ce ya sake masa matarsa, sai ya je ya yi uku, ya ce a ƙarya kake, ɗaya za ka yi. Kar ka yadda, dama shari'a bata ba shi damar uku ba, dan dama shari'a bata ce a yi uku ba a shari'ance, saboda haka ɗaya za a ɗauka. Amma idan mutum ɗan karambani ne, a Shehu Khalil ya ce bai'ul fuduli ka talaqihi, cinikin ɗan karambani kamar sakinsa ne. Ha kawai mutum ya barka jira, wani mai sallah da Allah ka zo kafin in dawo ko in je nan in dawo, kar ka sai da komai dan baka san kan abin ba. Kawai sai ya ga wani mutum zai sai kaya, ya sayar masa, kawai sai ya sayar masa arha. Ya dawo ya ce ga abin da na sayar. Wa ce ka sayar? Ina wanda ka sayarwa? Ai ka sayar arha. Sai yayi nan haka. To za a iya neman mutumin a ce ya kawo kuɗin, ɗan karambani ne ya sayar masa, fuduli. To haka saki ma, mutum kawai yana tafiya kawai ga matar wani ya ce ya sake ta. Ko wannan irin wannan tambayar da aka yi kawai kawai Akwai bayanai da malamai za su na tunatarwa da bauta wa Allah da kuma bayanai na karɓar addu'o'i yadda ake yin.
Eh,
Ya ce ya saki matar wane ba a sa shi ba, ko babba ne ko kawu ne ko waye ne, to bai yi ba. Ɗan karambani sunansa. Shari'a fiƙihun musulunci ya ce masa alfuduli sunansa kenan.
Wannan ta ce, malam, macen da ta yi al'ada ya wankanta yake?
Na'am.
Macen da ta yi al'ada ya wankanta yake?
Wanka irin na janaba, kamar yadda in an yi sadu da iyali mijin yakan yi wanka, matar ma ta yi wanka, shine a gaggama jiki da ruwa gaba ɗaya daga sama har ƙasa, a fara tsagin dama sannan tsagin hagu, bayan tsarki, bayan gabatar da wanke kayi, sannan da niyya ta wanka na wajibi. Dole a sa niyya ta wanka na wajibi, don ba daidai yake da irin wankan juma'a ko wankan idi, ba daidai suke ba. Shi wankan haida da wankan biki da wankan janaba dukansu wajibai ne, dole a yi niyyar wajibci.
Malam, ina son a min takaitacciyar bayani akan taimama da sharuɗanta.
To taimama da sharuɗanta, dama ita taimama abu ne wanda in an rasa ruwa ko kuma ga ruwan amma ba damar amfani da shi saboda rashin lafiya ko saboda kana buƙatar ruwan. Ga ruwa gwangwami guda, kai kuma ga lokacin azahar yayi, ba ka da wani ruwa sai wannan. Shin ka yi alwala ne da shi ka zauna baka sha ba, kana buƙatar ruwa kuma? To ka shanye ruwan sai ka yi taimama. Kai ko da kare ne, ko da karenka ne da ka koya masa ilimi da zai amfane ka, Sai yana buƙatar ruwa. Kuna ji jama'a? Ko kare ne yana buƙatar ruwa, ga lokacin sallah yayi kuma ruwan shi kenan, to ka baiwa karen ruwan ya shanye, ka yi taimama. In ka ce kai taimama za ka yi, alwala za ka yi kawai, ka bashi ya ta yin ishirwarsa. Ai kun ji labarin wacce ta shiga aljanna saboda kare. Ko ba mu tabbatar da wannan ba? Mun tabbatar da wannan. Ta sha ruwa, kare ya zo yana lallagi zai ci ƙasa mai danshi saboda tsabar bala'in kishirwa. Ta sake ɗebowa ruwa ta baiwa karen nan. An ce matar ma baghiya ce, amma Allah ya fi mata ya shigar da ita aljanna. Saboda haka musulunci yana tausayin rai ko da na meye ne. Sannan dole ne taimama ta zamanto an fuskanci alƙibla, kuma a tabbatar da cewa ko dai rashin ruwa ɗin, ko kuma ruwan ya yi kaɗan, ko kuma kana so kana buƙata, ko kuma ciwo ne a jikinka ba zai ba bukatan taɓa ruwa, ko kuma lokacin sallah ya kusan wucewa, don tsayawa kai alwala zai sa lokacin ya wuce, to sai a yi taimama, a fuskanci alƙibla, a buga ƙasa sau ɗaya, a yi niyya ta taimama, a kakkaɗe, a shafi fuska, wannan shafar a shafi hannaye da ita, hannun dama da hannun hagu. Sannan ko da haka aka tashi aka yi sallah ta yi, amma in ka sake bugawa na biyu ka samu ladan sunna, ka shafa hannayenka daga yatsunka har zuwa gwiwar hannu na dama da na hagu. Amma mafi kyanta dai wannan a kusaci malamai don a samu ƙarin bayani.
Wannan ya ce ina so a fassara min wannan aya da take suratul Mumtahana, aya ta 3 da take cewa
Kawo.
Lan
Aya da take cewa lan tanfa'ukum arhamukum wala auladukum yawmal qiyama yafsilu bainakum wallahu bima ta'maluna basir. Allah subhanahu wata'ala ce ya ce arhamukum, dangantaka ta jini, yan uwantaka, lan tanfa'ukum ko lan tanfa'akum, ba ta amfanan ku, wala auladukum, haka yayanku ba su amfanin ku, yaushe? Yawmal qiyama. Wanda suka tsaya a nan wala auladakum, sai a tsaya, sai ka ce yawmal qiyamati yafsilu bainakum, ko kuma lan tanfa'ukum arhamukum wala auladukum yawmal qiyamati yafsilu bainakum. Ranar kiyama za a rarrabe tsakaninku da 'ya'yan da 'yan uwan da kowa da kowa. Wallahu bima ta'maluna basir, Allah masani ne mai basira ga dukkan abubuwan da kuke aikatawa.
Wannan ya ce malam, da fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah.
Malam, wani addu'a aka fi so mutum zai yi idan ya ga daren Lailatul Qadri, kuma a wani kwanaki ake tsammanin ganin daren?
Farko Lailatul Qadri, kamar da aka faɗa, Qur'ani ya tabbatar wa Lailatul Qadri khairun min alf shahr, inna anzalna fi lailatin mubaraka inna kunna munzirin. Wato Lailatul Qadri khairun min alf shahr, daren Lailatul Qadri ya fi wata 1000 da babu Lailatul Qadri a cikin su. Me ya fi su da nawa ya fi su sai Allah. To wata 1000 dai shekara wajen 80 da ƙari ƙari ne. Saboda haka idan mutum ya sa'a ya bauta wa Allah, ya yi ibada a cikin Lailatul Qadri, sai ka kaddara masa shekara 80 da ƙari ya yi addu'a ko ya yi ibada a cikin waɗannan shekaru. Mu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah bai ba mu shekaru masu yawa ba, sai ya ba mu bonus abubuwa da kayi kaza sai daɗi, da kayi kaza. Wanda suke shekara 1000 fiye da haka su za su daɗe suna ibadar. To mu kuma tunda ba za mu daɗe ba, sai Allah ya ba mu yanzu Lailatul Qadr in ka gani a rayuwarka sau 7, 80 sau 7 ko sau 10 ko sau fiye da haka, to kaga sai kaga ka samu lada mai yawa. Saboda haka Lailatul Qadri, Aisha radiyallahu anha ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan na gane cewa ga alamun Lailatul Qadri, don akwai alamunta da ake ganewa, to in na ga alamun Lailatul Qadri me ma za a qulu fiha? Qal quli allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ina fata an gane. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya wa Aisha. Kuma kar a rena wani ce ah wannan yayi kaɗan, in ka wuce to ka yi abin da ba a so kuma. Saboda haka a yi wannan. Kuma sannan Inda ake samun Lailatul Qadri bisa hadisai masu inganci da yawa a Ramadana ne, a Ramadanan kuma a goman ƙarshe, a goman ƙarshen kuma a witiri, a 21, 23, 25, 27, 29. To kaga wannan akwai hikima a ciki. Da an ce maka dot, sai ka yi ta kwanciyarka, sai ka ce bari da Allah a tashe ni jama'a. Idan an faɗi ranar hakika guda ɗaya, kai ta barci sauran, ka ce in an zo daidai gun a tashe ka. To kaga a nan ka yi asarar sauran ibadar da za ka yi. Amma idan aka ce a tsakani take, to kai ma an yawo da hankalinka, dole ka tsaya ka yi duka. In ka yi duka ka same shi. Kamar addu'ar da aka ce ne ta ran Juma'a, in an yi ta Allah ya karɓa. Sai aka yi ta yawo ana ce a'a, bayan fitowar rana, bayan fitowar alfijir, bayan hantsi ya yi, bayan rana ta yi zawali, bayan an yi sallar Juma'a, kafin la'asar, wai ana ta faɗa. Duk hadisai kowanne ya faɗi wannan. A nan in ka ce to bari in yi maganin abin, tun daga dare zan tarayawa har Juma'a ta ƙare, ba ka yi maganin abin ba, sannan kuma ka samu lada mai yawa a madadin a ce dot ga inda abin yake. Sai ka ce, sai a ce bari kai saitin agogo, da an zo daidai gun sai ka ji agogo ya kaɗa, ka je ka tashi ka je ka yi. Allah yana son mu, baya so mu shantake. Ba ma zai shantakewar ake yi, a shantake akan aikin duniya, ba za ka tsaya ka nemi na kanka ba, a shantake akan aikin lahira. Mummuna kenan. Mu je mana.
To alhamdulillah malam, wannan shine ƙarshen tambayoyin mu ne.
Oh, alamun Lailatul Qadri. To alamun dai akwai bayanai, akwai na hakika, akwai kare-kare da wasu suke yi, amma dai an ce za a ga gari a wannan daren ba za a ji haushin karnuka ba, za a ga gari ya yi nutsu, ba za a yi ruwan sama ba, za a ga taurari sun fito ras da sauransu. Alhamdulillahi rabbil alamin.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل.